Na zo ba tare da sanin ko kuma tsara mai zan yi magana a kai ba, don haka tun da kun bani gari in yi nasiha da duk abin da na ga zai amfane mu, ina mana nasiha da wata aya guda a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Hashir. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan aya ita ce ta faɗo mun lokacin da na wuce za mu yi sallah, shi yasa kuka ji na karanta ta. Darasin da ke cikinta na ga zai mun amfani kuma zai muku amfani, yasa zan yi mana darasi a kanta. Allah ya amfanar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Sannan kowace rai ta duba, ta yi tsinkaya, ta yi hange, ta leƙo, ta gano wa kanta shin menene ta tanadar wa gobe. Kuma ku ji tsoron Allah, domin Allah masani ne na sanin keke da keke akan dukkan abin da kuke aikatawa. Wannan shine gundarin fassarar wannan aya. Abinda wannan aya take kunshe da shi na saƙo shine karantar da bayin Allah muminai akan su yi wa kansu karatun ta nutsu, su yi wa kansu abin da Balarabe ke cewa muhasabatun nafs, yi wa kai hisabi tun kafin ka je Allah ya yi maka. Wannan aya tana cewa, ya kai mumini da kace ka yi imani da Allah, ka yi tunani, ka yi bincike a karan kanka tun kafin a zo a bincike ka. Ka yi nazari a kan yanayin rayuwarka tun kafin a zo a yi nazari a kanka. Shin me kake yi a yanzu saboda gaba? Me kake yi a yau saboda gobe? Wane tanadi kake yi wa rayuwarka ta nan domin abin da ka tanadar shi za ka ci a rayuwarka ta gaba? Me da me da me kake ji kake da shi na guziri na shirin babbar tafiya da ke gabanka, wanda ba wai za a yi tafiyar a nan gaba ba ne, dama a kan hanya kake, kuma gobe za ka isa. Ɗan adam a cikin rayuwarsa akwai jiya, akwai yau, akwai gobe. Idan ka ce jiya, ya haɗa da shekaran jiya da waccan da waccan da waccan har zuwa inda baya zai ƙure. Idan ka ce gobe, ya haɗa da goben kusa da goben nesa da jibi da gata da har zuwa ƙarshen inda ƙarshe zai tsaya. Baya babu tabbas, saboda ta wuce kuma tana da yawa, kuma ba taka kai kaɗai ba ce. Gobe za ta zo, ita ma ba ta da tabbas, saboda baka san a yaya za ta zo ba, kuma tana da yawan da baka san iyakanta ba. Don haka ɗan adam baya da tabbas akan jiya, baya da tabbas akan gobe, iya tabbas ɗinsa yau. Shi yasa Allah ya ce ku duba a yau me kuka tanadar wa gobe, domin gobe ba tabbas. Kowa daga cikinmu nan yana da gadara akan yau ɗinsa. Babu wani da ke jin zance na a yanzu da baya da gadara akan yau ɗinsa. Shi yasa kai ke zaɓar a yanzu ko ka ci gaba da sauraro na ko ka daina sauraro na, ashe kana da iko akan yau. Amma baka da iko akan jiya, domin inda jiya na yi, Sai ka ji kana so ka ji kuma kana so ya zama kana wurin, alhali ba da kai aka yi ba, ba yadda za a yi a ce ka ji kuma kana wurin, matuƙar ba a riga an yi tare da kai ba, domin jiya ta wuce. Idan kuwa aka ce gobe ne za a yi, nan ma baka da tabbas, don ana iya zuwa goben baka nan, ana iya zuwa goben da ni kake so ka ji ni bana nan. Tabbas ɗin da kake da shi shine yau, yau ɗin ma yanzu. Shine Allah ya ce yi amfani da yanzu don ka yi nazari akan gobe. Me ka tanadar wa kanka don gobe? Wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyi mafiya girman dunkulallen saƙo ga rayuwar ɗan adam akan yadda ya kamata mutum ya fuskanci lahira. Kuma ba a neman lahira a lahira, a duniya ake neman lahira. Ana neman duniya ne a duniya, kuma a duniyar za ka nemi lahira. Shi yasa Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Ba Allah yana nufin ghadud duniya ba, yana nufin ghadul ukhra, ba goben duniya ba, goben lahira. Me yasa Allah ya ce da gobe da lahira gobe? Saboda duk abin da zai zo kusa yake, kuma lahira tabbas za ta zo. Inna sa'ata la'atiya, dole sai tashin kiyama ta zo. To kullu atin at wa kullu atin qarib, duk abu mai zuwa sai ya zo, kuma duk abu mai zuwa kusa yake. Ta yiwu kai a wurinka ba za a yi da kai ba, amma wanda aka yi tare da shi zai gane kusa ne. Yanzu an yi shekarar da ake ce mata end of millennium, shine lokacin da aka yi shekara ta 2000. Duk matashin da ya wuce shekara 20 ya kai shekara 30 daga cikinku, inda yana raye a 1990 zuwa baya, zai ji yadda ake tsinkayar ana ce by the year 2000. Yana gani ka 2000 za a yi tare da mu? Wanda suke tunawa sun tuna da abin da ya faru a ƙasashen Turawa da yawa, wanda mutane suka riƙa sai da kayayyakinsu, suka riƙa rabuwa da kayansu, waɗansu suka kyautar, waɗansu suka gama komi suka ce by the year 2000 duniya za ta tashi. Saboda wani wanda ya leƙo gobe cikin bokayen Turawa, wanda ana ce masa Nostradamus the Great, ya ce shekara ta 2000 duniya za ta ƙare. Don haka bayan an gano haka sai suka yarda. Don haka kowa yana jira ranar da za a ce an yi New Year ta shekara ta 2000 za ta fara, kowa ya ɗauka ba za a tashi ba, sai dai wanda ya imani da Allah da ranar kiyama. To da shekara ta 2000, a lokacin da ake tsinkayarta ana ce sai shekara ta 2000. Ka san ai da shekara ta 1000 ake, da kuma shekara ta ɗaya ake, da kuma shekara ta babu ma ake. Ya suke tsinkayar shekara ta 2000 a lokacin? Suna ganin ta da nisa. Haka ne? Amma ranar 1 ga watan 1 ta shekara ta 2000 sai aka ce ashe kusa ne, gashi har ta zo. Yau kuma rabonmu da shekara ta 2000 shekara 22. Yanzu wani daga cikin masu sauraro na an ma yi shekara ta 2000 baya nan. To ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, haka wata rana ranar tashin kiyama zaka ga ashe duk abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Fahaza yawmul ba'th, ga tashin kiyaman yau ne ashe ma. Wallahi yanda aka tsinkayi shekara ta 2000 ta zo, ana jira kamar ba za ta zo ba, ta zo, yanzu ta wuce. Wallahi haka za a yi tashin kiyama, ta fi tabbas sama da shekara ta 2000 da ta wuce. Domin shekara ta 2000 ɗan adam ne ya sa masa suna shekara ta 2000, amma tashin kiyama Allah ne ya sa sunan kuma ya ce sai an yi. Allah kuwa wa man asdaqu min Allahi haditha. Wallahi tashin kiyama gaskiya ne, kuma sai an yi tare da kowa daga cikinmu da ni da ku. Akan wannan ranar ne Allah ya ce ku yi wa kanku lissafi akan me kuka tanadar domin gobe. Tashin kiyama gobe ne. Kowa ya gane ma'anar gobe?
Shi yasa Allah ya ce wani an ce gobe zai ce to ai wasu sun mutu tun shekara 1000 har yanzu goben ba ta yi ba. Ni ma ta yi ai ba gobe zan mutu ba, za a ƙara gaba. To sai yaushe goben zai yi? Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ce kuna gani kamar da nisa, ba nisa, kusa take. Wallahi tashin kiyama ta kusa. Wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Allah ce iqtarabati sa'a, tashin kiyama ya kusa. Saboda haka shi yasa Allah ya ce da mu ku ji tsoron Allah kuma ku yi nazari akan me kuka shirya don gobe. Sannan ina maimaita muku cewa ku ji tsoron Allah. Da shi na fara, ku ji tsoron Allah. Da shi zan kare, ku ji tsoron Allah. Wannan shine saƙon Allah a gare mu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah masani ne akan abin da kuke aikatawa. Ma'anar wannan aya kenan. Ibn Jarir at-Tabari, Imamul Mufassirin, Allah ya masa rahama. Karkashin tafsirin wannan aya yace ma'anan ittaqullaha haqq ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wanzuru madha dakhartum li anfusikum min al-a'mali salihati li yawmi ma'adikum wa ardikum ala rabbikum. Yace kowa ya duba, yayi tsinkaya, ya leƙa, ya gane me ya tanadar, me ya kimtsa, me yayi guzuri da shi na daga ayyuka nagari domin haɗuwa da Ubangijinsa a ranar da Allah ya sa dole sai an haɗu. Sai Allah ya ce wattaqullah, wannan taukid ne akan wancan. Ina daɗa jaddada muku ku faji tsoron Allah, saboda al'amarin Allah akan abin da ya shafi tashin kiyama al'amari ne mai girma, shay'un azim, abu ne mai girma. Don haka ku ji tsoron Allah, ba maganar wasa ba ce. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan aya kamar yadda na ce tana mana magana ne akan muhasabatun nafs. Kowa ya duba, ya yi wa kansa lissafi, ya ga me ya tanadarwa gobe, saboda gobe ba tabbas. Shin me yasa wannan aya ta faɗo mun na ce zan yi wa kaina da ku nasiha da ita? Shine saboda wannan masallaci naku. Na iso wannan masallaci sai muke tattaunawa da 'yan uwa akan tushen wannan masallaci. Wani bawan Allah daga cikin 'yan uwanmu 'yan wannan gari, Malam Aminu Mai Auduga. Wannan bawan Allah shi ya ɗauki kuɗinsa ya sai fili ya gina wannan masallaci. Ba gina masallaci ne abin mamaki ba, ba shi ne ya jawo mini wannan ba, wannan kan da yawa ma sun gina masallatai. A'a, abin da ya ja hankali na a kai shine wannan bawan Allah matashi ne kamar mu, kuma mun girme shi. Yanzu na ji mai gabatarwa yana magana akan matasa, ga kunan matashi ne kamar ku, shi ya gina wannan masallaci. Idan kana son kuɗi, to irin yadda ka ji kana son kuɗin na haka shi ma ya ji yana so. Amma haka ya ɗauka daga cikin kuɗinsa ya sai filin nan, kuma ya ɗauki nauyi aka gina wannan masallacin. Abu na biyu shine ba shi kaɗai ne matashi da ya gina masallaci ba. Shine wannan bawan Allah bayan ya gina wannan masallaci, ya gina masallacin ne daga cikin farko-farkon ayyukansa na alkhairi, wanda ya fara gabatar da neman alkhairin lahira Sama da yanda ya so wa kansa alherin duniya, domin ya yi yadda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a Madina ne, sai da ya gina wannan masallaci alhali bai ma gina wa kansa gida ba. Sannan abu na uku mai ɗauke hankali a kai shine ya gina wannan masallaci, Allah ya sa ya gama, ya kuma gano daɗin wannan aiki a kan lahira. Ya fara yin wani aikin kuma na katafaren masallaci da ya fi girman wannan a Gombe. Yana cikin wannan aiki bai gama ba, Allah ya ce lokaci ya yi, yanzu yana can wurin Allah. Allah ya gafarta wa Alhaji Aminu Mai Auduga. Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya kyauta makwancinsa. Dukkan abin da ya so samu a wurin Allah da ya sa ya yi wannan aiki, Allah ya nuna masa shi. Dukkan abin da ya kwaɗaitu da shi a wurin Allah da ya sa yake irin waɗannan ayyuka har ya zama da su ne abin da ya zama cikamakin rayuwarsa, Allah Ubangiji ya cika masa burinsa. Jama'a, wannan ita ce rayuwar. Da Allah ya ce, ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku dubi mai kuka yi wa gobe. Da ni da ku ba mu ga goben ba. In ana tambayar mu gobe, za mu ce ba mu gane ba. Yanzu in an tambayi Aminu Mai Auduga, ka gane gobe? Zai ce ya san gobe ko bai san gobe ba? Ya gane menene gobe. A lokacin da yake ginin wannan masallacin, ya ɗauka goben irin na yanda yanzu goben ta zo masa ne? Shi ma yana tsammani zai yi farin gemu irin na wancan dattijo. Yana tsammani zai daɗe yana sujada ga Allah, yana azumi irin na wancan dattijo da wancan dattijo. Ashe iya azumin da zai yi, iya adadin waɗanda Allah ya bashi dama kenan. Ashe inda bai yi amfani da wannan damar ba, da goben ta zo ta same shi bai shirya ba. Matasa nawa ne suka gina wa kansu gida, suka ƙara wa kansu gida, suka ƙara wa kansu gidaje, amma suka tafi suka bar gidan, kuma gobe ta yi musu ba su wayi gari a cikin gidan ba. Jama'a, gidan da yake na tabbas shine gidan lahira. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Gidan duniya gidan rudi ne. Baka buƙatar dole sai an ja maka aya ka gane cewa lahira gaske ne, saboda ka taɓa yin aboki, ko ka taɓa yin ɗan uwa, ko ka taɓa yin sa'a wanda kuka taso tare, yana da buri da gurace-gurace tayu sama da irin naka a yanzu, amma yanzu haka haƙorinsa ya caki ƙasa, yana cikin ƙabari, har ya so baya jin yana buƙatar ƙasan. Ina za ka kai da burin duniya? Duk abin da ka gina wa kanka a nan duniya, ka gina wa wasu ne, kuma ka ɗeba ne daga ƙasa ka ɗora wa kanta, amma ba wa kanka ka yi ba. Asalin gidanka shine abin da za ka gina wanda a nan ba a ganinsa a zahiri. In ka shiga inda ba a ganinka, sai ka ga gidan kai. Amma in ka zauna a gidan da kake gani, wasu ma suke gani, to asali wannan gidan ba naka ba ne. Gidan duniya wallahi ba naka ba ne. Ƙasa ake ɗibawa a ɗora a kan ƙasa. Gidanka na gaskiya shine inda ba a saman ƙasan za a ɗora ba, a ƙarƙashinta ne. Fasa ta za a yi, a tona, a kawo ka a cusa, a danna, sannan a kawo ta a ɗora a kanka. Gidan da ka gina ɗin nan, ina tabbatar maka da cewa zai fi ka daɗewa, kuma waɗanda za su shiga gidan su fi morar gidan ba kai ba ne, saboda ba za su more gidan ba ma sai baka nan. Saboda lokacin da kake nan ba za su taka su more su wala yanda suke so ba, Don akwai wane zai hana su, amma ba shine mai gidan ba. A nan dai ana ce maka mai gida don yaudara, amma billahi lazi la ilaha illa ba kai ne mai gida ba. Duk mutumin da ya gina gida, shi ya sha wahala ya sa kuɗi ya gina gidan shi kaɗansa, amma waɗanda za su ji daɗin gidan jam'i ne, sun fi shi yawa, kuma wallahi gidan ya fi zama tabbas akan nasu sama da shi. In ka yi sa'a, waɗanda ka gina musu wannan gidan sunansu ‘ya'yanka. In ka yi sa'a, waɗanda ka gina musu wannan gidan sunansu matanka. Nan ma in ka yi sa'a ne. Kana ta shan wahala, kana ta gine-gine, yaro yana gani yana ka ni wannan ɗakin da ba a nan ya kamata a sa ba, saboda yana sha'awar yaushe ne ranar da zaka tafi shi zai zo ya fasa gaban ya gyara, ya yi irin yadda ya ga dama, shi kuma ya fi moran gidan sama da yadda kai ka mori gidan. Kuma wannan gidan da kake gadara a kai, ka sha wahala ka gina, za ka je ka ɗauko wata wanda kuka haɗu a hanya, ba dangin iya babu na baba, don in akwai dangin iya da na baba bai halatta ka aure ta ba dama. Sai ka auro wanda ba dangi, irin dangi na maharim babu irinta, sai ka zo ka ɗauko ka sa a gidan. Za ta yi awa 24 a cikin gidan, kai kuma za ka je ka yi awa 12, awa 20, ka dawo gidan. Kana dawowa fafa fafa an maka waya, ka tashi ka fita ka bar gidan. Ita tana gidan, kai ka sha wahala, kai ka kashe kuɗi, amma billahi lazi ana ji ana gani gidan ya zama nata. Allah ma ya ce gidan ya zama nata, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Me amfanin damuwa da gidan duniya? Kuma haka za ta zo tana maka gadara, ta zo ta kulle ƙofa, in ka zo ka yi kwan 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 kafin ka buɗe, kafin ta buɗe ta shirya ta kimtsa. In ta ga dama ma ta kulle kofan ta ɗauki mota ta fita, kai ta waya, ya aka yi aka kulle gida? Wannan ita ce rayuwar duniya jama'a. Wanda ya gane shine zai hankali ya yi abin da Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowa ya duba me ya shirya domin gobe. Gobe dai tabbas ne, kuma sai an yi gobe. Ko kana nan ko baka nan za a yi gobe. Idan ma baka nan za a zo da kai. Duk inda kuke, aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Ko a ina kake, idan gobe ta zo za a kira ka. Kuma in aka yi kira ɗin nan da gudu mutane za su zo, muhti'ina ila da. Haka za a zo a tsaya a gaban Allah, kuma duk abin da ka ji an ce za a yi nan wallahi sai an yi. A lokacin ne za ka ji ‘yan da na sani, ‘yan ɗan da na sani, za ka ji su suna cewa rabbana absarna wa sami'na. Ya Allah, mun ga gobe kuma mun ji gobe, ashe goben gaskiya ne. Ya Allah, mun ji mun gani yanzu. Farji'na, ya Allah a koma jiya. Ana komawa jiya ne? Ba na ba ku misalin jiya da yau da gobe ba? To goben ta riga ta yi, sai su ce farji'na, a koma. In an koma me za a yi kenan? An koma jiya kenan fa. Mai hankali zai taɓa cewa a mai da shi jiya? Ko kai in kana addu'a, ai ba taɓa ji ka roƙi Allah ka ce Allah ya mai da kai jiya ba. Duk daɗin da ka ji jiya, jiya ya wuce, sai dai ka ce Allah ya maimaita irin na jiya ayi gobe. To su saboda ba sa da hankali, mutum in ya tsaya a gaban wuta shine zai gane bai da hankali. Za su ce law kunna nasma'u aw na'qil, da muna ji kuma muna da hankali da ba mu zama 'yan wuta ba. Amma tun da ba su da hankalin sai su ce farji'na, Allah ka sa mu koma, na'mal salihan, sai mu yi mai kyau, gairar ladhi kunna na'mal, ba irin wanda muka yi ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shine Allah zai tambaye su ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Ha, ban baka dama ba, ban baka ba a samu wani lokaci da sunansa yau ba a wurinka. Shine irin yau din.
Ma ya tazakkaru fihi man tazakkar. Tazakkur ɗin nan shine wal tanzur nafs. Ba an yi lokacin da kake ji shine yau ba? Eh, an yi. Ƙalubala, eh, haka ne. Wannan shine abin da zai faru da 'yan ɗan da na sani. Karka yarda ka zama daga cikinsu. Duk jan kunne da ɗan adam ke buƙata, wallahi Ubangiji ya masa a cikin wannan aya. Ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Allah nan wallahi ya cancanci ya zama abun tsoro a wurinka idan kana da hankali. Duk abin da yanzu kake gadara da shi, akwai abin da Allah ya ba wa wani na abin gadara sama da naka, amma gobe ta yi masa. Kuma yanzu yana can yana tunanin ya za a iya dawo yau ya zama irinka. Ba zai taɓa yiwa a bashi dama irin taka ba, damarsa ta ƙare har abada. Kuma idan aka fara daga lokacin da ka ga mala'ika, to albishir ya ƙare fa, in dai baka yi mai kyau ba. Yawma yarawna mala'ika la bushra yawma id. Daga an ga mala'ika albishir ya ƙare. A yi mutuwa, a yi zaman kabari, a yi rayuwar barzakho, a yi tashin kiyama, a yi hisabi, a tafi wuta, a dawwama. Duk wannan fa tun daga ran da aka ga mala'ika daɗi ya ƙare. Wannan ɗan abin da na faɗan ka kiyasta shi shekara nawa? To amma yau kake da shi ka gyara abin da zai sa ya maka amfani wa duk waɗannan shekarun. In kai ba mahaukaci ba, ta ya za ka yi asarar abin da ribarsa ta rana ɗaya za ta ishe ka domin duk kwanakin? In ka yi abu mai kyau a yau kaɗai fa zai iya maka amfani wa duk daɗe wanda na ce za a yi nan. Gobe ba ta da tabbas, in aka fara ba a san ranar ƙarewa ba, amma a yau kaɗai za ka iya yin aikin gobe da na jibi da na har zuwa ƙarshe. Me yasa za ka yi asarar yau kaɗai? Ka haɗa da na jiya ba, saboda ta yiwu jiya ba kyau. Kar ka waiwayi jiya, ka tsaya ka dubi yau. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Shi yasa Allah ya ce al ghad, li anna ma qabla al ghadi al yawm wa ma ba'da al ghadi ghad. In an ce gobe ba wani abu a gaban gobe sai goben, sai wani goben, duk gobe ƙwaya ɗaya ne. To yau ɗin nan shine kaɗai damar ka, kar ka yi wasa da wannan damar. Wannan bawan Allah lokacin da ya mutu wallahi bai shirya wa mutuwa ba. Ina tuna lokacin da yake yawan kirana, ko lokacin da yake wannan aikin yana kirana na tambayan shawara kaza kaza kaza. Kawai lokaci ɗaya ɗan uwansa ya kira ni ya ce abin mamaki, ikon Allah. Ya tashi da safe yana jin wani iri, shi da kansa ya tuka mota tare da matarsa ya je a gaban likita, kafin ka ce wane ne, ashe Allah ya aiko mala'ika cewa ana neman sa. Kuma duk wanda Allah ya aika ya je wallahi sai ya je. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdi. Ranar da Allah zai kira ku kuma dole ku amsa kiran Allah. Ba a taɓa samun an yi kuskure Allah ya aiko mala'ika sai ya je delivering wasiƙar wa wani daban ba wanda ake nema ba, sai da ya je Allah ce koma ba kai nake nema ba. An taɓa yin haka? Jama'a mu kiyayi Allah. Mu kiyayi Allah. Wanda ya fi kowa wargi a rayuwa shine matashi, saboda yana ji yanzu yana da cikan ƙarfi, yana da dama, yana da yes da no, yana da ra'ayinsa. To kana da wannan, amma Allah kuma yana da gobe, goben kuma ba taka bace. To tun da baka da gobe, dan Allah ka miƙa wuya kawai. Falahu aslimu, ku miƙa wuya kawai ga Allah. Saboda wannan nafs ɗin da Allah ya ce wal tanzur nafs, kowace rai ta yi dubi. Kana da rai, wannan ran naka za ka je gaban Allah kuma za a yi bincike akan menene wannan rai ɗin ta yi a yau. Kuma duk abin da ka aikata zai zo gabanka. Yawma tajidu kullu nafs ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta yi mai kyau gashi a gabanta, haka abin da ta yi ma marar kyau gashi a gabanta, amma abin da ta yi marar kyau ɗin nan Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Rai tana fatar a ce ina ma da akwai nisan zamani tsakaninta da abin da ta aikata, amma mutum ba zai taɓa yin nesa da abin da ya aikata ba, saboda kai ka yi, kuma abin da ka yi shi zai bi ka. Shi yasa Allah ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah yana jan muku kunne, yana razanar da ku akan kansa. Shine ma'anan wattaqullah. Wannan rai ɗin ba ta samun wani abu a gobe sai abin da ta yi a yau. La dara lil mar'i ba'da al-mauti yaskunuha illa allati kana qabla al-mauti yabniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. In ka yi wa kanka gini mai kyau, za ka ji daɗi. In ka yi wa kanka gini mai muni, ba za ka shiga gidan wani ba sai gidan da ka gina wa kanka. Tir da mutumin da ya gina wa kansa mummunan gida. Tir da mutumin da ya sai fili a cikin wuta ya yi wa kansa gini. Waɗannan irin mutanen su ne waɗanda suka sayi mummuna da kyakkyawa. Kyakkyawar ita ce kuɗin, sai suka miƙa, sai suka sayo mummuna. Kuma suka sayo ɓarna da shiriya. Ishtarawu dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Kuma suka ɗauki gafara suka miƙa, suka ce a ba su azaba. Akwai ɗan asara irin wannan? Allah ce fama asbarahum ala nar. Wannan wasu irin mutane da suke iya haƙuri akan wuta. Kai ka san wuta ko kake wasa da ita? Ka yi mamakin haƙurin da suke yi na wasa da wuta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Wannan aya, kamar yadda muka ce, tana magana akan muhasabatun nafs. Me yasa rai take bukatan a yi mata muhasaba? Saboda rai kala uku ne. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana Alƙur'ani rabe-raben rayuka guda uku. Rai na farko ita ce rai mummuna, ita ce annafsu al'ammaratu bisu. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Lai al'ammaratu bisu hiya allati ta'muru sahibaha bisu wa shar. Ita ce wadda kullum take umartar mai ita akan ya aikata mummuna kuma ya zama a cikin sharri. Shine mutumin da ko ka masa wa'azi ko baka masa wa'azi ba iri ɗaya ne. In don irinsu ne, to duk masu wa'azi su mutu. Su ne ‘yan sawa'un alaina a wa'azta am lam takun minal wa'izin. Duk ɗaya ne, ko ku riƙa wa'azi ko a daina wa'azi, duk ɗaya ne. Wa sawa'un alaihim anzartahumu am lam tunzirhum la yu'minun. Ko ka musu wa'azi ko kar ka musu wa'azi, duk ɗaya ne, ba za su yi imani ba, saboda suna da alnafsul ammaratu bisu. Ba abin da ransu take umurtar su sai mummuna, kuma su suna da mai musu umarni, ba sa buƙatar ka, shi yasa ba su buƙatar wa'azinka. Ko ka yi ma akwai ransu ta riga yi musu. Irin waɗannan mutane su ne irin waɗanda saboda su dama Allah ya wuta. Dama Allah saboda irinsu ya sa ya yi wuta, kuma daga ji ka san Allah ya yi adalci, don inda bai yi wuta tana tanade ba ma, aka ce ana jira sai an je ne a yi wutarsu, kai ma ka san ba a gama yi musu tanadin da ya dace ba. Na tabbatar ka taɓa haɗuwa da irinsu. Shine mutumin da kafirci tsantsa ne a zuciyarsa, ko kuma munafunci tsantsa ne a zuciyarsa, ko da ya ce shi musulmi ne, amma zuciyarsa irin ta kafirai ce. Ba Allah a cikin zuciyar, kuma baya buƙatar a ce masa Allah.
Kana ce masa Allah, nan ne zai rinka ɗaga hankali, yana wani irin bala'i. Me za a kama wani maganar Allah? Ka rena ni ne zaka ce in ji tsoron Allah? Wa idza qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm. Allah ce ana ce masa ka ji tsoron Allah, to kamar an kyasta ashana ne an sa masa a gemu. Ya zaka ce mun ji tsoron Allah? Baya son a kawo maganar Allah. Kuma yana fara wani abu, kana fara ce zaka masa wa'azi, ransa zai ɓaci. Mu za a yi wa wa'azi? Irin waɗannan mutane su ne irin waɗanda zayyana lahumu shaitanu a amalahum. Shaiɗan ya ƙawata masa abin da yake yi, don haka ya ɗauka kowa akan ɓata yake, kuma shine kaɗai akan daidai. Shi yasa duk wanda yake cikin irin tsarinsa shine wanda ya gane rayuwa, wanda ba irin tsarinsa yake ba ɗan ƙauye ne. Ko da za ka ga yana haba-haba da masu addini, yana yi ne saboda cika wata manufarsa ta rayuwa, amma ba abin da ya dame shi da addini. Annafsu al'ammaratu bisu ita ce ran wannan mutum. Allah ka raba mu da irin wannan rai. Kashin rai na biyu shine annafsu allawama, irin ran da Allah ya rantsuwa da shi. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Annafsul lawwama ita ce wadda allati talumu nafsaha, wato ita ce wadda take zargin kanta idan ta aikata mummuna, sannan take zargin kanta in ta yi kyakkyawan ma cewa kyan bai gama yi ba. Tana aikata mummuna sai ta damu, sai ta gyara, sai ta je yin mummuna ta sake zargin kanta, amma ba zai sa gobe kuma ba za ta sake koma mummunan ba. Shine 'yan tsaka-tsaki kenan. Akwai imani amma akwai tsiya. Wannan shine wanda yake da imani amma akwai sharri a cikin zuciyarsa. Imanin na gaskiya ne amma sharri ma na gaskiya ne. Shine irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa Allah ka tsare mu daga irin wannan. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Sharrin zuciyarmu, sharrin ranmu, wanda zai sa ka ka rinka yin mummuna, daga baya kuma ya sa ka yi kyakkyawa. Shine annafsul lawwama. Su ne waɗanda khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Akwai mummuna, akwai kyakkyawa. Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Matsalar irin wannan rai ɗin, amfanin irin wannan rai ɗin kai shine yana da imani ran. Shi ba kafiri ba ne irin wancan, amma matsalarsa shine bai da tabbas. Shine gobe tana iya samunsa a lokacin da yake cikin tsiyar. Ana fahimta? Idan ka kwanta kana bacci, ina ce kakan yi bacci har gobe ya yi. Akwai wanda ya taɓa gane daidai lokacin da gobe yake yi, ko kawai yakan ga gobe ne? Ina tambayar ku, ina ce jiya an yi jiya, yau kuma an yi yau, yau ne goben jiya, gobe ne goben yau. To akwai wanda ya taɓa gane daidai yadda Allah yake yin gobe? Yanzu bari in baku wani abun mamaki. Misali kenan. Gobe za ta yi ne idan asuba ta yi. Haka ne? Karfe nawa asuba take yi? 5 saura minti 10? Taba'an. Idan 5 saura minti 15, ina ce akwai saura minti 5 kafin asuba ta yi, sai ka tashi kai sallan asuba. Asuban ta yi? Sai ka yi minti 5 kana raka ta ɗaya, sai ka shiga raka ta biyu, sai ka ƙarisa minti 5 ɗin. Asubar ta yi? Saboda ka yi raka'a ɗaya ne a jiya, ka yi raka'a biyu kuma a ina? A yau.
Ashe kana tsakanin raka'a ma ana iya yin yau daga jiya baka sani ba. Kun gane misalin nawa? Shi yasa ba a taɓa haɗa jiya da yau. Idan ka fara sallar asuba, wannan mintunan da kake ganin in dai ba su cika ba ka fara sallah, kana da sallar? Saboda ka fara sallar ne yaushe? Jiya. Amma kafin ka tashi a raka'a kuma ana cikin yin gobe. Lokacin da Allah yake yin goben, kuma da kai ake yin goben, kuma wa irin ku ake yi, ka san ana ma yi? To wallahi haka ne goben lahira za ta same ka. Baka shirya ba, kawai sai dai ka ji an ce yau ne gobe. Kai ma agogo ne fa kawai kake dubawa, kawai sai ka ga cewa a gari ya waye. Ka leƙa ne ka ga alfijir ɗin? Baka leƙa ba, kawai agogo ya gaya maka. Kana ganin yayi sise ne ya nuna maka cewa gobe ta yi. Kai a agogon bature ma, tun da shi ƙarfe 12 ne yake nuna jiya, 12 da minti 1 yana yi an shiga gobe. Kai ko minti 1 ma bai yi ba, in dai 12:00 ɗin nan ya ƙare aka shiga sekon 1, to an shiga gobe. Kana ƙaryata haka ne? To ashe a sekon 1 ake iya shiga gobe. Wallahi a sekon 1 zaka ganka a goben lahira. Don haka ya ‘yan uwana, wannan aya tana ce mana mu yi wa kanmu hisabi, saboda idan rayukanmu irin na allawama ne, to mu yi wa kanmu hisabi mu ga muna so mu je da irin wannan rai ɗin gobe, gobe ta yi mana kana kan wajen mata lumu bihi nafsak, irin abin da zaka zargi kanka in kai kanka in ka gama daga baya zaka zo kana jin haushi. To duk abin da ka san in ka gama kana jin haushi, to kar gobenka na lahira ya same ka kana cikin yi. Ina fata an fahimta. Irin yadda kake ganin rayuwa take canzawa, yulijul laila fin nahar wa yulijun nahara fil layl, sai dai kaga an yi daren, kaga an yi ranar, baka sanya aka yi ba, yaushe aka yi, kai dai ka san wa yake yi. To wallahi haka ne, wata rana kawai zaka wayi gari sai ka ji an ce maka barka da zuwa lahira. Wannan fa in lahiran tana da sauƙi kenan a wurin wani, amma wallahi wani ba haka kawai za ta zo masa ma sai ya gan shi a lahira ba. Tun yana nan duniyan kawai sai ya ga mala'iku, sai su ce mun zo tafiya, sai ce to dala ina zuwa, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min salihin. Ya Allah, a dan ban 1 minute, ina da kuɗi, bari yi transfer, sai in ce ayi masallaci, bari yi wasiya, sai in ce ayi kaza. Ai duk da kana da shi kana gani, yanzu ne kuma za a je gobenka. Sai suka ce mun zo tafiya. Kaga in aka baka minti 1 fa ya ishe ka yin transfer, sai kai wakafi yanzu ko kuɗin ka duka maka jin ka tura. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba a outsmarting ɗinsa. Sai su ce maka a'a, ai mun riga mun zo, ai mun riga mun zo. Shi yasa a irin wannan lokacin za su juya ganinka, sai ya zama sauran mutanen da ke kewaye da kai ga sunan, amma wato ga shi a gabanka amma ba ka iya ganin su. Ba wanda kake gani sai mala'ikan da kake magana da shi ɗin ce maka ai yanzu za mu tafi. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Jama'a, mu yi wa kanmu kyakkyawan shiri akan goben nan. To rai kashi na uku shine annafsul mutma'inna, rai mai nutsuwa. Rai mai nutsuwa ita ce ran da ta yi abin da aka ce ta yi, sai ta samu nutsuwa, ba ta da matsala tsakaninta da Allah, saboda Allah ya ce ina so in ganka a nan, sai ce to, sai ya je wurin. Allah ya ce ba na so in ganka a nan, sai ya ce to, sai ya nesa da wurin. Shikenan sai suka zauna lafiya, sai yana jin nutsuwa, yana jin gobe ka zo abin ta ina nitsani ba abin da ya dame ni. Shine annafsul mutma'inna. Idan kai yadda Allah ya ce, ka gujewa abin da Allah ya ce ka gujewa, To ina rantse muku da Allah, za ka fi kowa a duniya nutsuwa. In ko ka ƙi yin yadda Allah ya ce, ka ce kana so ka ji daɗi, wallahi za ka fi kowa rashin nutsuwa. Saboda nutsuwa ana samun ta ne da tsoron Allah, da ambaton Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Duk wanda bai samu wannan ba, wallahi ba zai gane yayin nutsuwa take ba. To ita korai mai nutsuwa, Allah ya ce tun lokacin da mala'iku suka zo za su ce, ya ayyatuhan nafs almutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke rai mai nutsuwa, ki koma zuwa ga ubangijinki kina matsayin ke kin yarda da Allah, kuma Allah ma ya yarda da ke. Sannan ki shiga cikin sahun bayina nagari. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika, shine fadkhuli fi ibadi. Ki shiga cikin layin bayina na gaske tankadaddu. In ko kika shiga cikin nan, wadkhuli jannati, ki shiga cikin aljannata. Akwai nutsuwar da ta wuce wannan? Duk wanda kaga ya samu wannan, shi yayi aikin da zai sa ya samu wannan. Jama'a, mu yi aiki nagari saboda mu samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Duk wanda kaga ya samu mai kyau a wurin Allah, ya yi mai kyau ne. Ba a taɓa yin mummuna a duniya a samu kyakkyawa a lahira. Ba a taɓa yin kyakkyawa a duniya a samu mummuna a lahira. Aikinka shine sakamakonka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, me hudin yaral khair. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, me hudin yara shar. Alherin kan nan shi zaka gani, sharrin kan nan shi zaka gani, ba sharri ko alherin lahira ba, na nan duniyar. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Kun ji rabe-raben rai guda uku? To ya ake muhasabatun nafs? Ya za ka yi kai aiki da wannan ayar? Yadda za ka yi kai aiki da wannan aya shine ka yi wa kanka hisabi ta hanya guda uku akan kowane aiki. Muhasabatun nafsi qabla al'amal, muhasabatun nafsi fil amal, muhasabatun nafsi ba'da al'amal. Ka yi wa kanka lissafi da hisabi kafin ka yi kowane aiki. Duk aikin da za ka yi a duniya, ka tsaya ka yi lissafi ka gani, shin wannan aikin mai kyau ne ko ba mai kyau ba? Shin wannan aiki wanda akwai rabo gobe ne ko kuma ba mai rabo gobe ba ne? Shin wannan aiki mai rabo a yau ne ko ba mai rabo a yau ba? Mai rabo a yau shine duk abin da zaka ci amfaninsa a nan duniya. Ya halatta duk abin da kake aikatawa, kar ka manta da rabonka na nan duniya. Ka ci, ka sha, ka sa, ka hau, ka shiga, duk abin da kake so na halal. Kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Ka ci daga mai kyau, daga halal, duk abin da Allah ya baka ka mora, ka ci akan yau. To amma wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka manta da rabonka na lahira, shine na alghad. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Tun kafin ka yi aikin sai ka duba, shin irin wannan aikin mai amfani a gobe ne? Duk aiki mai amfani a gobe shine wanda tun kafin ka fara ka dubi falyamal amalan saliha, shine ka yi aikin da ya dace da sunna, ka yi aikin da ya dace da koyarwar shari'a, ka yi aiki da ya dace da sa hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin ka yi aiki, kar ka yi bid'a. Tun kafin ka yi aiki, kar ka yi shirme da ka akan jahilci. Ka yi aiki akan ilimi kuma wanda ya dace da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine muhasabatun nafsi qabla al-amal. Haka Allah ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake tsammanin gobe mai kyau da muke magana akai innan, falyamal amalan salihan. To tun kafin ya yi aiki ya shirya cewa zai yi mai kyau. Aiki mai kyau kuwa huwa ma kana ala muwafaqati sunna, Duk aikin da ya zama ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai kyau. Jama'a, an gane wannan? Duk mai hankali in yana yi wa kansa muhasabatun nafs, to duk abin da zai yi na neman lada ya tabbatar ya dace da sunna. Sannan abu na biyu shine muhasabatun nafsi athna al'amal ko fil amal. A lokacin da kake aikin, ka yi wa kanka hisabi. Shi ko shine gutsire na biyu na ayar, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. A lokacin da kake yi, ka tabbatar ka yi aikin tare da ikhlasi, kar ka yi tunanin kowa, kar ka nemi yardar kowa, kar ka nemi karɓar kowa sai Allah. A lokacin da kake cikin sallah, ka rinka tuna Allah, kar ka yi sallah don wani, fasalli li rabbik. A lokacin da kake nasiha, a lokacin da kake karatun Alkur'ani, a lokacin da kake duk wani abu na ibada, ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka. Innan nafsa la'amaratun bisu, zuciya za ta iya maka mummunan umarni, kar ka yarda da shi. A'a, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, ka yi saboda Allah a lokacin da kake yi, shine muhasabatun nafsi fil amal, har zuwa lokacin da zaka ƙare. Ko da shaiɗan yana ja, kai ma kana ja, yana ja, kana ja, kar ka daina, kar ka fasa. Duk aikin da kake ka ji shaiɗan yana sa maka wato riba, kar ka daina, ci gaba da yi, amma kai dai ka tabbatar da cewa a ƙarshe la yakunu al'amalu illa lillah, aiki ya zama na Allah ne kaɗai. Jama'a, mun fahimta? Sai abu na ƙarshe shine muhasabatun nafsi ba'da al'amal. Muhasabatun nafsi ba'da al'amal shine ka yi wa kanka hisabi bayan ka gama aikin. Ta yaya ake wa kai hisabi bayan an gama aiki? Shine abin da Allah ya faɗa cikin ayar da muke magana, wal tanzur nafsun ma qaddamat. Kowa ya dubi me ya riga yayi. Ma qaddamat na ce an riga an gama. Kowace rai ta dubi me ta yi. To sai ka yi lissafi, sai ka ga shin yawan abin da na yi zai cika mudun abin da nake buƙata? Babu wani ɗaya daga cikinku a yanzu da zai tinkari noman shinkafa hekta 1 sai ya san ya tanadi tsimi da guzirin da zai iya noma hekta guda. Taki, maganin feshi, iri, wacece, kuɗin noma, kuɗin, ya san yana da halin wannan a yanzu ko kuma yana da hali a nan gaba da za a yi. Amma ka san mutum mahaukaci ne. Idan ya ɗauki iya kuɗin da yake da shi na cin abincin yau, sai ya je ya haɗa da bashi, ya je ɗauki hayar gona hekta 1, kuɗin ya ƙare a nan, bai san ina zai samu iri ba, bai san ina zai samu kuɗin da zai yi feshi ba, balle na kaftu, balle na wane ne, kafin ma a zo a haƙa ƙasa a tona. Wannan ba mahaukaci ba ne? To shi yasa kai ma in kana so a je lahira, ka tsaya sai ka auna ɗan aikin da kake ya dace da samun aljanna. Wallahi kowa daga cikinmu ya san me yake yi. Yau inda za a ce kai da kanka Allah ya baka, ka yi wa kanka hisabi, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, don Allah zaka je aljanna? In kana da hankali, gidan aljanna gidan su Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce yana can gidan, kuma kai ka sani tsarin rayuwanka ba irin nasa ba ne. Harkar rayuwarsa daban, harkar ka daban. In an ga kamanninka baka kama da shi, don an faɗi yanda yake, kai ka san ka dube ka ba haka kai kake ba. Kuma an ce yana kaza, yana kaza, kai kuma baka yi. An ce baya kaza, baya kaza, kai kuma kana yi. Sai aka ce ga gidansa can, kai baka da hankali da zaka shiga? Shine ma'anan wal tanzur nafsun ma qaddamat. Kowa ya dubi me yayi. Kai ka san in aikin ka irin na yan aljanna ne, ka sani wallahi. Balil insanu ala nafsihi basira. Waye bai san kansa ba? Kowa ya san kansa. Shi yasa tunda ka san kanka, in ka je lahira Allah cewa zai yi karanta littafin, in ka gama sai ya ce kai yanzu ina ka ga ya kamata ka je. Shine ikra aka kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To don Allah ka yi abin da zai sa in Allah ya ce ka yi wa kanka hisabi, zaka ce Allah aljanna zan je, Allah ko ba zai ce ƙarya kake yi ba.
Takbir.
Jama'a, mun fahimta?
To shine muhasabatun nafsi ba'da al'amal. Mun daɗe muna aiki, mun yi jiya, mun yi shekaran jiya, amma ka auna ka gani, don Allah ka yi? Sannan ka auna ka gani yawan su da yawan tsiyarka. In aka barka aka ce ɗaya ya cece ka, don Allah tsiyarka ce da ta cece ka ko alherinka? Kuma an ce dama yawan nauyin alherin shi zai kai ka aljanna, yawan nauyin tsiyarka shi zai kai ka wuta. Don haka ka auna ka ga nauyin ya kai kilo nawa yanzu in ka kwatanta da irin kanka, za ka iya ɗaukansa? Jama'a, muna fahimta? Wannan shine muhasabatun nafsi ba'da al'amal. Idan mutum ya haɗa waɗannan guda uku, to ya ci abin da Allah ya ce a yi a wannan aya. Sai Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun. Ba za ku iya ɓoye wa Allah aikin ku ba. Kar ka ɗauka in ka zo lissafi da ka ce ai ni na gari ne, ai ni Allah yana ganin abin da kake yi, kuma Allah zai baka labarin abin da ka yi. Shine fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah zai ce ba kai kai kaza ba. Yawma yab'athuhumullahu jami'an, Allah ce fayunabbi'uhum bima amilu. Allah zai baka labarin abin da kai. Ahsahu Allah, Allah ya sa an taskace shi wa nasu, kai ka manta. Jama'a, mu yi aiki mai kyau saboda mu samu sakamako mai kyau. Duk wanda ya mai kyau zai samu mai kyau, wanda ya mai muni zai samu mai muni. Ba abin da Allah yake sakawa mutum sai abin da mutum ya aikata. Wannan aya ta zama mana babban wa'azi, kamar yadda ta zama wa'azi ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen zaburarwa akan aikin alkhairi. Daga ranan ka fara, saura sai dai su yi koyi da kai. Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa cewa ana zaune wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga waɗansu baƙi sun zo daga ƙabilar Mudar. Waɗannan baƙi sun zo a shiga irin ta abin tausayi, talauci ya musu katutu, tufafin da suka sa na gashin dabbobi ne suka yafa, kuma in ka gansu kamar tsirara suke, jikinsu yana wari saboda wato gumi na wahalar tafiya. Suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gansu sai fuskarsa ta canza saboda abin da ya gani na yanayinsu na abin tausayi. Da ya gani, sai wani daga cikin sahabbai mai basira ya gane Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so a taimaka wa mutanen nan ne, amma Annabi ba zai iya faɗa a gabansu ba da kunya. Ya ce waɗannan mutane ga yanayinsu, ku taimake su, kas su kuma su ji kamar an kaskantar da su. Sai wannan mutum ya tashi da kansa, sai ce a bayin Allah, bakin manzan Allah su salama, ga sadaka, sai ya ajiye. Sai wani ma ya ga wannan yayi, sai ya tashi shi ma aka tara musu kuɗi. Kaga suna ganin an yi haka, sun san sun zo sun ga sabon Annabi suna da tufafi mai kyau, suna da shiga mai kyau, su ana nufi su ma su saje su zama irin yadda sahabbai suke kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai farin ciki, sai ya karanta wannan aya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowa ya ji tsoron Allah, ya yi wa kansa hisabi akan me ya aikata don gobe. Wannan mutum da ya tashi ya yi wani abu don gobe ne ya yi, ba bai taba ganin waɗannan mutane ba, saboda kansa ya yi, ba saboda su ba. Kaga ka ɗauka ka miƙawa ne, ba wa shi ka bayar ba, wa Allah ka bayar don ya ajiye maka. Allah ko baya buƙatar kuɗinka, ajiye maka zai yi. Ina fata mun fahimta. Bayan ya karanta wannan aya sai ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda daga yanzu ya gane a ƙarƙashin hasken wannan aya, duk wanda ya sunnanta wani abu mai kyau a cikin musulunci, to wannan mutum zai ci gaba da samun lada da kuma ladan duk wanda zai zo ya koyi da shi, kuma ba za a rage ladar su kafin a bashi ba. Duk abin da aka bashi nasa yana nan, wanda ya koyi da shi sai a bashi, sai a sake ɗaukan 100% na irin abin da aka ba wancan ɗin, shi kuma sai a yi ta ƙara masa, ba sai an rage daga na wancan ba. Ya ce haka kuma wanda ya ƙirƙiro mummunan abu a addini, Za a rubuta masa laifinsa, kuma za a rubuta masa laifin duk wanda ya koyi da shi har zuwa tashin kiyama. Don haka mu yi amfani da hasken wannan aya da wannan hadisi wajen ganin mun aikata mai kyau, kuma mun zama masu zaburar da waɗansu su yi koyi da mu akan aiki mai kyau. Mu nisanci munanan ayyuka, kuma mu nisanci yin ayyukan da za su sa wasu su yi koyi da mu a kai, saboda tsoron haɗuwa da Allah lighad a ranar gobe. Allah ya gafarta wa Malam Aminu Mai Auduga, wanda muka yi wannan nasiha sadaukarwa gare shi da yin addu'ar Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya haskaka makwancinsa. Kuma nake roƙonku alfarma, daga yau ku raɗa wannan masallaci masallacin Aminu Mai Auduga. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya kuma ya gafarta mana kurakuranmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.